Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda ɗaya daga cikin ɗaliban Imam yake mishi bayani akan Naiha, inda yake cewa, "Akaramakalla, ai yarinya ce ƙarama sosai don 16 take, Sari 'yar wajena ce, da suna tare amma daga baya na raba su, sabida ita wannan idanunta a buɗe yake, sha'anin yau kar ta lallata min yarinya, yasa na yi mata kashedi da barazana. Tun daga lokacin ko anya suka haɗu ba sa ga miciji." Gaskiya ka kyauta, Malam Ali, amma me yasa iyayenta ba su sa ido a kanta ba? Yarinya ƙarama haka ai za ta lalace fa, in ji Imam. Nura da ke can gefe ya ce, "Ai malam, gwara ta lalace, domin in ba haka ba iyayenta ba za su san abin yi ba, kuma dangin mamanta su suka lalata ta, don mai katako yana bakin ƙoƙarin shi." A cikin wannan hirar ne Imam Usman ya fahimci yadda 'yan unguwarmu suka tsane ni, hasali ma babu wanda ya faɗi alkhairi na sai mugayen halayena, abin ya bashi mamaki, to meye nashi a ciki tunda halina suka faɗa ba nashi ba. Ƙarfe 5:10 muka taso, Ramla kan ta tafi ta bar ni, sakamakon mun tsaya rigima da wasu classmate ɗina. Ni ban ɗauki abun da muhimmanci ba, domin ina fama da ciwon mara a duk lokacin da zan yi period ɗina. To ba sauƙi, a dafafe na iso unguwarmu, ina riƙe marana yayin da nake cizon leɓena na ƙasa, hannuna yana dafe da ƙasan cikina, a hankali nake tafiya. Wani yaro ne ya zo da mugun gudu ya bige ni, saura kaɗan na faɗi. Na tsaya sosai, na finciko rigar shi. "Ba ka ganin gabanka ne da za ka ture ni?" Buɗar bakin yaron ya ce, "An ture ki, karuwa kawai 'yar iska." Tsabar mamaki, ban san lokacin da na ɗauke shi da mari ba. Na ce, "Me ka ce?" Jin muryar baban Fati na yi yana cewa, "Eh, ya faɗa ɗin, 'yar iska mara kunya." Shi kan ban yi mamaki ba, don daman ya neme ni na ƙi, shi ne yake jin ba daɗi. Ni ma cikin rashin kunya na ce, "Tabbas ba ni da kunya, abu ne nawa, kuma na ƙi na ba wa ƙazami irinka, sai me, in dan in baka kaina ne, gwara na mutu ban san ɗa namiji ba, banza irinka mai tara 'yan mata a lungu yana matse su, ko ƙarya na yi?" Take ya ɗaga hannu zai mare ni, babu tsoro a idanuna. Imam Usman ne ya ce, "Malam Idi, ba girmanka ba ne sa'insa da ita, ai ko babu komai ka haife ta, abin kunya ne a gare ka faɗa da ita." Juyawa kaina ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Ke kam Ubangiji ya aiko miki da shiriya cikin sauƙi, wannan rawar kan naki ya yi yawa." Juyawa ne cikin rashin kunya zan maida masa. Kallon cikin idanun shi da na yi, shi ya sa na sunkuyar da kaina, na yi magana ƙasa-ƙasa na ce, "Idan shiryar taka ce, kar ka ba ni." Mamaki ne ya kama shi, ganin yadda nake maida masa magana cikin rashin kunya. Wani daga cikin ɗalibin shi ne ya miƙe tsaye zai isa inda nake, ya dakatar da shi da cewa, "Ƙyale ta, yarinya ce, bata gama sanin kanta ba." Murguɗa bakina na yi cikin ko oho na ce, "Kanku ake ji." Tafiyata na yi na bar su da mamakin abin da na yi wa malaminsu ko a jikina, fata na na isa gida lafiya. Ko da na isa gida, ciwon marata ya ta'azzara, amai na yi ta yi ga mugun ciwon mara da baya, har cinyoyina ciwo suke, musamman bayana, kamar zan yi hauka. Ga jinin da yake fita da mugun gudu, dama haka yake min, ba ni taɓa samun sukuni abu sai mun dangana da asibiti. To yau ma haka, asibitin aka kai ni, da ke sun san matsalata, ba a ɓata lokaci ba aka karɓe ni, ruwa aka ƙara min tare da allura, wanda zai rage min zafin ciwon da kuma wanda zai rage min ƙarfin zubar jinin.
Kwana na ɗaya da wuni ɗaya aka sallame ni, inda aka yi min kashedi na rabu da kayan zaƙi idan ina son lafiyata. Dawowa na daga asibiti na jiyo mugun labari masu ɗaga hankali. Ɗaya, mutuwar Esho da kuma labarin da ya karaɗe unguwarmu, wai ciki ne aka kai ni aka cire min. Abin da ya janyo mugun rikici a unguwarmu, inda abbanmu ya kusan kaɗuwa don baya gari aka kai ni asibiti. Ranar da ya dawo daga tafiya aka tare shi aka faɗa masa duk abin da nake aikatawa. Yana shigowa gida ya kama ni ya yi min mugun duka, sannan ya rantse na daina zuwa makaranta daga ranar, sannan zai ba da ni sadaka duk wanda ya yi masa. Kuka nake ina roƙon ‘yan uwana akan su shawo min kan Abba, amma fur ya ƙi. Ƙarshe wayar Innaji na ɗauka na faɗa wa Anna, ita ta zo da kawu Ubale suka ba wa Abba haƙuri. Ganin girmansu ya sa ya ƙyale ni, amma da sharaɗin bai amince min na riƙe waya ba. Sannan babu ni babu yawo. Gidan su Anna kuwa sau ɗaya ne a sati. Ni dai na amince, don har lokacin mutuwar Esho yana dukana sosai. Sati 2 da na yi a cikin gida ba ƙaramin kewar waje na yi ba. Da farin ciki na shirya zuwa makaranta. Ko da na gama Ramla har ta tafi abinta. Haushi ne ya kama ni. Cikin sauri na shirya cikin riga da wando a jikina, sai ƙaramin hijab. Tun da na fito na lura ana nuna ni da yatsa, duk inda na wuce sai nuna ni suke yi. Abin ya yi min zafi, amma na yi fuska ban damu ba. Ta ƙofar gidan su Baby na bi, ina son amsan wani textbook ɗina da ta zo ta amsa, bata dawo min da shi ba. Ina tura kaina cikin gida, na ji muryar Baby tana cewa, Allah mamanmu ba ta da komai, sharri na yi mata, kuma ni ce na haɗa ta da babanta. Hasali ma ni ce da kaina na yi masa maganar abin da take aikatawa. Mamanmu Naiha tana da farin jini, kuma wallahi abin da boka ya faɗa min gaskiya ce. Duk wanda zai neme ta babu ƙaramin mutum. Ni ce na raba ta da Esho, na ce mata ya mutu, shi ma na yi sanadin da ya bar ƙasar baki ɗaya, don kurciya na yi masa. Mamanmu, na tsani Naiha. Ni ce na yi mata sharrin zubar mata da ciki aka yi, kuma wallahi mamanmu ina kishin samun farin jinin Naiha. Idan ina raye sai na hana ta sukuni. Jikina na rawa na shiga gidan. Ina shiga na kife ta da mugun mari na ce, kashe ni baby, na ce ki kashe ni, tunda na hana ki rawar gaban hantsi. Me na tare miki? Me kika nema a guna da ban baki ba? Baby, Allah ya isa tsakanina da ke, ki je duniya ta fi gabaruwa iya jima. Ina faɗin haka na fito ina kuka, hannuna ɗaya a kaina. Haka na zo na wuce majalisar su Imam Usman. Da 'yan majalisar suka ga halin da nake ciki ba su wani damu ba, sai ma sabgarsu da suke. Shi ne kaɗai ya gaza haƙuri har ya ce, am kumban bai ƙarasa ba, wata baƙar mota ta yi sama da ni. Sakamakon tsallaka titi da na yi, hankalina baya jikina. Ƙarar burkin da mai mota ya taka shi ya jawo da hankalin shi kafin wani a cikinsu ya miƙe har ya riga su zuwa gurina. Shi ya ɗago ni don ni ban ma san me ya faru da ni ba. Motar mutumin ya saka ni sannan ya shiga gaban motar suka kai ni wani asibitin kuɗi. Cikin gaggawa aka karɓe ni. Nan aka shiga bani taimakon gaggawa. Bayan wani lokaci likitan ya fito ya kalle su sannan ya ce, ku ne kuka kawo yarinyar nan ko? Lokaci guda suka ce, eh, to babu wani damuwa, buguwa ce kawai a cinyarta, amma shi ma ba matsala zai warke, likitan ya faɗa musu. Likitan na barin gurin sai ga Innaji da Yaya Ishaq suka iso. Godiya suka wa Imam Usman sannan suka shiga ganina. Shi ma mutumin da ya buge ni haƙuri ya ba su. Bayan ya ga halin da nake ciki, ya yi wa su Innaji sallama ya dawo gida. Mutumin da ya buge ni kuwa ya zauna har na farka, yana ganin na farka ya zo sannan ya ce, Pretty, sannu, ko ya jikinki? Allah ya baki lafiya. Su Innaji sannu suka yi ta min, sallama ya yi musu akan sai dare zai dawo. Kafin ya tafi ne ya kalle ni ya ce, to ba za ki faɗa min sunanki ba? Ni dai sunana Asad. Da ke mutum ne mai barkwanci, tuni ya samu shiga cikin zuciyar 'yan gidanmu. Ni kuwa ko kaɗan bai burge ni ba, don aƙalla shekarunsa zai kai 37, kusan Imam Usman zai ba shi irin shekaru 4, don shi ma ba zai wuce 45 ba. Ƙin kallon shi na yi, na kau da kaina, sabida irin kallon da yake min haushi yake bani.
Ina jin lokacin da Yaya Ishaq ya ce masa, "Sunanta Aisha, amma muna kiranta da Naiha." Murmushi ya cikin nutsuwa ya ce, "Nice name, sunan momina kuma sunan 'yar autanmu, suna mai daɗi da daraja." Ƙara jin haushin shi nai, na rufe idona, ina jin yayi musu sallama ban buɗe idona ba, balle ya san ina jin shi. Asad Aminu Shema ɗa ne ga mataimakin gwamnan Katsina, yana da ƙanne maza da mata. Kafin mahaifin shi ya zama mataimakin gwamna, tsohon jam'iyyar diflomasiyya ne, sannan ya zama jakadan Najeriya a Canada. Sannan ya ajiye aiki ya dawo. Mahaifiyar shi kuwa lauya ce mai zaman kanta, kuma malama ce a jami'ar Ɗanfodiyo, amma sun rabu da mahaifinsa. Kusan rayuwarsa a ƙasar Turai ya yi, amma mutum ne mai mutunci da kamun kai, gashi tuzuru ne. Da dare kuwa sai gashi sun zo shi da mahaifin shi da ƙannen shi, sun zo min da kayan dubiya na ban mamaki. Sosai suke jana a jiki tare da bani wani irin girma na musamman. Shi kuwa gogon sai wani langwaɓar da kai yake yi yana kallo na cikin wani irin yanayi. Sunkuyar da kaina na yi kamar zan yi kuka don ban taɓa ganin ana haka ba, sai ma kunya da ya kama ni. Shigowan abbanmu da kawu Ubale ya sa na ɗago kaina, sannu suka yi min, sannan suka shiga gaisawa. Hira suka koma irin nasu na 'yan boko da kuma ci gaban ta ɓangaren sha'anin mulki. Sun jima sannan mataimakin gwamna ya miƙe alamun za su tafi. Fita suka yi aka bar ni da shi. Zuba hannun shi yayi cikin aljihun rigar shi yana ƙare min kallo. Can ya kira sunana kamar mai ciwon baki. "Naiha, kin sace min zuciyata." Yana faɗi ya tsugunna a gabana ya ce, "Kallo ɗaya da na miki ya haifar min da soyayyarki. Don Allah kar ki ƙi amsar soyayyata. Zan iya shiga gararin rayuwa. Please ki so ni ko ɗan kaɗan ne. In ya so zan yi maleji da wanda nake miki." Miƙewa ya yi sannan ya sumbaci goshina ya ce min, "A kwana lafiya, ki yi mafarkina." Fita ya cikin ƙasaita. Murmushi na a raina na ce, na samu miji irin wanda nake mafarkin samu. Lokacin da iyayenmu suka fita, mahaifin Asad, Alhaji Aminu Shema, bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin nema wa ɗansa ni. Cikin mutuntaka abbana da kawuna suka ba da aurena, amma an bari sai na gama karatuna. Kafin a sallame ni kuwa, kowa ya san irin son da Asad yake min. Ban san yadda zan kwatanta ba, don mahaifiyar shi sau uku tana zuwa duba ni tare da alkhairori na ban mamaki. Take wani jin kai da wani ɗagawa ya ƙaro min. Makarantar da nake, Asad ya cire ni, ya maida ni makaranta mafi tsada a garin Katsina. Waya kuwa iPhone X ce a hannuna. Ga mami ɗin shi musamman take haɗa min mayukan shafawa da kayan cosmetics. Dalilina suka fara abota da Imam Usman, wanda ya taya shi murna da jin daɗin an ba shi aure na.
Yau Juma'a tare muke da shi a gidan Anna, sai shagwaɓa nake ta lafta masa, yayin da shi kuma ya ɗau duk abin da nake masa don bai damu ba. Sai ma ƙarin farin ciki da yake ciki idan yana tare da ni, yakan manta da komai da kowa, shi burin shi ya mallake ni shi ɗaya. Ganin haka ya sa ni nima na ƙi bawa kowa damar da zai takura min sai shi, kuma nake cin karena babu babbaka a cikin zuciyar shi don na san ni ce kaɗai babu wata, domin ya gina cikinta da ƙaunata. Cikin sakalci na ce, "Mine, ina son ice cream da cake mai chocolate, sai shawarma." Na tanɗe bakina cike da jin kwaɗayin abin da na lissafo masa. Girgiza kai yayi cikin rashin amincewa da abin da nake so, sannan ya ce, "Second love, ki yi haƙuri, ba za ki samu kayan zaƙi da sanyi ba. Hasali ma sai da Abba ya min gargaɗi da bai yarda na saya miki ko da chewing ba. Don haka bai kai ƙarshe ba na miƙe cikin jin haushi da hasala na ɗau wayata na fito. Ko sallama ban yi wa Anna ba, saboda jin haushin abin da Asad ya ce min. A hanzarce ya biyo ni yana bani haƙuri, amma fir na ƙi kula shi. Ran 'yan mata ya ɓaci, bai fasa bi na ba, ni ma kuma na ƙi sauraron shi. A haka har muka iso layinmu. Ganin za mu ratsa mutane ya sa na juya na ce, "Ya isa, kawai ka je gida, sai an kwana biyu, don za mu fara exam, kaga dole na mai da hankalina akan karatu." Gyaɗa kai yayi cikin rashin kuzari ya ce, "To amma mu je na raka ki har gida, kin ji ko baby?"
Ya ƙarashe magana cikin zolaya don ya san na tsani ya ce min baby. Kusan haka 'yan makarantarmu suke ce min,
wai ina musu yanayi da babies. Tura baki na yi kamar na fasa ihu, ina tafiya ina ƙunƙuni, shi ma bai fasa biyo ni ba. Haka muka ratsa mutane suna ganin mu sai nuna mu suke da yatsa, sabida yadda muka dace. Imam Usman kanshi a sunkuye yana gyara wa yaron shi Khalifa takalminsa. Ya ji Nura da Sayyid suna cewa, ai haka ne, sai ka ga yarinya ta gama watsewa ƙarshe ka ganta ta buge da auren mutumin kirki. Ka ga yadda ya mutu a kanta, wallahi da za ta ce ya bata zuciyarsa da zai ciro ya bata, saboda son da yake mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan ba za ku faɗi alkhairi ba, ku yi shiru. Abinda Imam Usman ya ce musu kenan, take suka kama bakinsu. Usman Shehu Usman shine cikakken sunan Imam Usman. Ya fito daga jihar Yobe, ɗan babban gida ne, domin gidansu gidan malamai ne, ciki da waje. Shine ɗa na takwas a cikin gidansu, baya ga ƙanne da suke bin shi maza da mata. Zan iya cewa gidansu ilimin addini da zamani ya sami mazauni. A cikin gidan, mahaifinsu ya jima da rasuwa, amma kafin nan yana da mata huɗu, yara 18, maza da mata. Babban yayansu Muhammad suna kiran shi da Yaya Abba Lawan. Yana aiki a babban asibitin Abuja. Sai mai bi mishi Abubakar yana aiki a NNPC, suna kiran shi da Yaya Sadiq. Sai Anta Aisha tana aure a Maiduguri. Sai Aliyu malami ne a State Polytechnic. Sai Zubair yana kasuwanci a Potiskum. Sai Hafsa tana aure a Benin. Sai Khadija ta rasu. Sai Mansur, sai Imam Usman, sai Ummu Hani, Fatima, Hauwa'u, sai 'yan biyu Hassan da Usaina, sai ƙaramar su Bilkisu. Mata biyu ne a gidan, ɗakin su Imam su tara ne, ɗakin su Abba Lawan kuma su biyar ne. Gidan akwai kyakkyawan fahimta a tsakanin matan, sai suka ɗora 'ya'yansu akan tausayi da jin ƙan juna, haɗi da girmama juna, babu raini a tsakaninsu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.